Bismillahirrahmanirrahim. Abdallah kashi na shida. Ta ɗago kanta ta kalli Abdallah ta ce, kai kuma waye? Kai ba ka ga abun da sauran suka yi ba ne? Na gani, ina jiran ki tambaye ni ne domin ni ba na shishigi. Baka amsa min tambayata ba ta farko. Who are you? Sunana Abdallah. Ta ce, baka da sunan uba ne? A fusace ta faɗi kalman. Ya ƙara cewa, Abdallah eh Abdallah. Menene ma'anar eh ɗin? Tambaya ta ƙara jefa masa. Ya bugi zuciyan shi domin shi kawai sunan ya yi, amma bai taɓa bawa sunan wani ma'ana ba. Tsawa ya ji ta masa tana cewa, ba tambayar ka nake yi ba. Kowa a gurin sai da ya tsorata don tsawon da ta yi wa Abdallah. Amma shi kamar ba da shi ne ta yi ba tsawon ba. Don bai ji tsoronta ko kaɗan ba kuma baya jin tsoronta. Bakin shi ne ya furta wanda zuciyar shi da ƙwaƙwalwar shi ba ta shirya amsawa ba. Ya ji kawai ya ce, ma'anan A ɗin Aliyu. Ta ce, to Malam Abdallah, na baka suspension ɗin sati 2, za ka iya tafiya. Juyawa ya yi zai tafi, a zuciyar shi yana cewa haka ma ya fi domin zai tafi kamfanin ɗin shi a hankali. Sakwance sai ya ji Ibrahim yana cewa, ba za ka ba wa anti haƙuri ba ne? Ɗaya daga cikin ma'aikatan ne kuma ya saba da shi. Abdallah ya ce, haƙuri? Sai dai in gode mata ma, tunda dama zan tafi kamfin ne kuma ta bani hutu. Ai kaga faɗuwa ta zo daidai da zama. Rumaisa ta ce, bar shi Ibrahim, na ma fasa bashi hutun kuma zan yi maganin shi, ba zan sa a kore shi ba, sai na nuna masa ni ba irin sauran 'ya'yan talakawan nan ba ne. Buɗe ƙofa ya yi ya fita ba tare da ya tamka mata ba komi ba. Ita ma watsa su ta yi sauran ma'aikatan, ta shige ta hau sama ta yi sashinta. Ranta a ɓace, zama gagaranta ya yi, ta nufi ɓangaren mominta. Ta je ta sai hushi take yi, ta fara holo a tsakiyar falon. Momin nata tana ce, idan Abdallah ya yi wasa koran shi za ta yi a gidan nan. Momi tashi ta yi ta ce mata, Mama Zee, duk kore-koren da kike yi ki tsaya a iya sauran ma'aikatan da kike da iko a kansu. Zaɓa da hannunki, kar ki shiga lamarin Abdallah idan ba kya son ya miki. Abdallah yaro ne mai hankali wanda yake tuƙin shi a cikin natsuwar hankali. Za ki ce za ki kore shi, za a kawo miki wani direban da zai kare ki. Rumaisa ta ce, tunda ba za ki sa a kore shi ba, to sai na yi maganin shi, sai na nuna masa ni ba ƙanwansa ba ne. Momi ta ce, Rumaisa, ki yi hankali da duniya, kin ga farkon ki ne, amma ba ki san yadda ƙarshen ki za ta yi ba. Ni fa ba na son takurawa da musgunawa da kike yi wa mutane fa. Idan kin san Allah ya ɗauka, kin ga Allah ya ɗaukaka ki ne, ba wai ya fi son ki ba ne. Ba abun da mamaki ba ne talaka wanda kike renawa Allah ya ɗaukaka shi, ke ma kuɗi Allah ya ƙasƙanta ki da ke. Momi, ki yi shiru da magananki, domin an ce bakin uwa yana kama mutum, to kar ki min baki ni kam, ni dai kawai shine ki kira shi ki gargaɗe shi. In ba haka ba, ba zai raina, fa zai raina kanshi. Na ji zan masa faɗa, amma ke ma ki rage abun da kike yi, kin ji ko? Ficewa ta yi ba tare da ta amsa maganar mominta ba. Washe gari da safe, Abdallah ya zo ya samu Alhaji Aminu da Hajiya Aisha da Rumaisa suna karyawa a kan dining.
Ya tsuguna har ƙasa ya gaishe da Alhaji Aminu da Hajiya. Ya miƙe zai tafi, sai Rumaisa ta ce, "Dakata, ni ba mutum ba ne da ba za ka gaishe ni ba?" Abdallah ya juyo ya ce, "Ki yi haƙuri, na ga kina shan tea ne, kar na miki magana gurin amsawa ki ƙware, don tea ɗin na san yana da citta." Ta ce, "Amma ma ka raina mini hankali, tun da nake ban taɓa ƙwarewa ba. Sai za ka gaishe ni zan ƙware?" Alhaji Aminu ya kalli Abdallah ya ce, "Je ka kai kan Abdallah." Abdallah ya juya ya tafi. A lokacin Momi ta fara azazzalar Rumaisa da holo. Daga ita har Alhaji Aminu tashi suka yi suka bar mata kan dining ɗin. Alhaji Aminu ya tafi wurin Rumaisa yana lallashinta, sannan ya ce, "Me take son a yi wa Abdallah? A cire shi daga direbanta ne ko kuma yaya?" Ta ce, "A hana shi kuɗin wannan watan." Alhaji Aminu ya ce, "Rumaisa, kin san baya yiwuwa danne haƙƙin mutum. Ni ba na hana mutum kuɗin haƙƙin shi, sai dai idan mutum ya yi laifin kora sai a kore shi." Rumaisa ta ce, "Ni ba na son a kore shi, na fi so na rama abun da ya mini. Na san yanda zan yi da shi kawai Daddy, ka bar komi a hannuna." Alhaji Aminu ya ce, "Ba na son ki kore shi kam, kin ji?" "To na ji Daddy." A haka Abdallah da Rumaisa suka zamo marasa shiri. Ya mata abu ta rama, shi kuma ko a jikinsa. A haka har suka yi wata 6 da ita. Wata yammacin Juma'a ne Rumaisa ta aika wa Abdallah da ya zo a lokacin ya kai ta supermarket don sayan abubuwa. Ta ce ya fito da fararen motoci domin a cikinsu za ta fita. Abdallah ya kirawo mai wanke motocin ya wanke su, sannan aka goge su. Tana fitowa cikin rigan da wando blouse fari da baƙi wanda suka matse ta. Ta ce ta fasa tafiya a fararen motocin, a baƙaƙe za ta tafi. Don Abdallah ya ƙara sawa a wanke wasu baƙaƙen, sai ta dawo ta ce ita yanzu ta fi son a haɗa mata farare shida baƙaƙe shida, sannan kuma a wanke mata na shiganta ash colour. Abdallah guri ya samu ya zauna yana tausayin mutanen da suke wanke motocin, yana cewa a ranshi, in dai shi ne wallahi ba zai daure walaƙancin da za ta masa ba, domin sai dai ya bar aikin. Ta kalli inda Abdallah yake zaune ta ce, "Malam, sai ka tashi ragon maza." Ko kallonta bai yi ba, sai dai aka goge motan har ya shiga wurin tuƙi, sai ta ce ta fasa zuwa ma. Juyawa ta yi ta nufi gida inda shi ma ya yi ɗakin shi tare da takaici. Domin shi ba walaƙancin da ta yi masa ba ne ya dame shi, wanda ta yi wa masu wanke motar shine abun da yake ɓata masa rai. Bayan sati ɗaya ta ƙara wani shiri cikin wani blue ɗin jumper wanda ta sha kwalliya na duwatsu. Jamfar ta haɗu, sannan ta kira Abdallah suka tafi cikin blue ɗin mota. A cikin motan daga shi sai ita. A baya yana tafiya yana rera ƙira'ansa da zazzaƙar muryan shi na Alƙur'ani mai girma. Rumaisa ta ce, "Kai ka toshe mana kunne, in karatu kake so ka je ka yi, ka tafi masallaci mana." Abdallah tsaki ya ja sannan ya ci gaba da tafiya a kan titi. Suna isa tsakiyan cross Rumaisa ta ce ya yi gabar. Abdallah bai tsaya sauraron ta ba, ya juya ya yi hanyar supermarket. Rumaisa ta ce, "Wai kai kam wani irin daƙiƙi ne kuma marar hankali, ko ka fara shaye-shaye ne da zan ce mu yi gabar ka yi yamma da ni?" Abdallah kashe motar ya yi sannan ya juyo ya ce, "Kin ci albarkacin iyayenki, da ba don haka ba da na nuna miki Koya miki hankali tunda ba ki da shi kuma ba ki san mutuncin mutane ba. Rumaisa ta ce a fusace ta ce, "Ka yi abin da za ka yi, dama haka 'ya'yan talakawa suke, a rufa musu asiri su kuma su ce za su sa mutum a rana." Abdallah cikin tsawa ya ce, "Ke Rumaisa,